Buƙata muna da littafin, sai mu ɗauko shi ma mu miƙa sai a karanta. Littafi na farko da yake hannuna, littafin al'alimul allama Shihabuddin Ahmad ibn Hajar al-Haitami, wanda ya rasu hijira Annabi tana da shekara 974. Ibn Hajar al-Haitami sufi ne, kamar yadda al-Imam al-Alusi ya tabbatar.
Ko ce ma.
Ibn Hajar al-Haitami a wannan littafi nasa mai suna Ashraful Wasa'il ila Fahmi Shama'il, juz'i na 10, gashi a hannuna. La, ba wannan ba shine adadin juz'in ba. Wannan mai juz'i guda ɗaya ne. To a cikin wannan littafi mai a shafi na 32, a babu ma ja a fi khalqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babin da ya zo akan halittar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta kasance, sai ke cewa wa qad akthara an-nasu min al-akhbari wal athari al-mawdu'a, mutane sun yawaita wajen ambato na labarai da hadisan ƙarya, wa shadidati dha'fi, da masu tsananin rauni, fima ya ta'allaku bi hamlihi, cikin abin da yake da alaka da ɗaukar cikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da mahaifiyarsa ta yi, wa maulidihi, da haihuwarsa, wa rada'ihi, da shayar da shi, wa ghairiha, da ma wani wannan. Sai ce wa lam yasiha fi zalika illa akhbarun qalila, ba abin da ya inganta na waɗannan labarurruka da da yawa ake gaya wa mutane sai ‘yan kaɗan. To wannan littafi na farko kenan. Littafi na biyu shine Kamalul Farah wasururi bi Maulidi Mazharin Nuri na Ahmad Alhaj Al-Ayyashi Sukairaj, wanda Sukairaj sufi ne ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Ga abin da yake faɗa a wannan littafi nasa a shafi na 4, sai ce wa qadista hasan al-afadilu min ahli ilmi, manya-manyan malamai sun ga kyawun zikira ma warada min al-athari fi zalika, ambatan abin da ya zo a bayanin maulidi, ya ce tanwihan bihi, dan a yaɗa shi a cikin mutane, wa tanwiran lil fahmi, kuma dan a haska fahimtar mutane da shi. Sai ce wa in kana la yakhlu ba'd zalika min da'fi sanadi, tare da yawan waɗannan sanadin su bai inganta ba, aw wada'in fi sina'ati al hadithiyya, kai ma da yawan su ƙarya ne. Wannan ɗan ɗariƙar Tijaniya ne ya tabbatar da haka. Wannan littafi na uku da yake hannuna sunansa Irshadu Talibin Najib ila ma fil Maulidin Nabawi min al Akazib. Mawallafinsa shine Abdullahi Siddiq Al-Ghumari, sufi ne ɗan ɗariƙar Shazaliya, kuma akan maulidi ya rubuta shi. Ga abin da yake cewa a shafi na biyu na littafin, shafi na 1 zuwa shafi na 2, yake cewa walamma kana al-kadhibu ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama min al-kaba'ir al-azima, yayin da ƙarya ta zamo ga Annabi na daga cikin manya-manyan zunubai munana, bittifaqil muslimi, akan haɗuwar dukkan musulmai, wali anna ulaika al-mu'allifina, kuma saboda wayannan masu wallafe wallafe, lam yudriku kadhba tilka al-ahadith, basu riski ƙaryar waɗannan hadisai ba, allati jalabuha, waɗanda suka jawo su suka sa su a littattafansu, wa kathurat tirarun nasi biha, kuma mutane sun ruɗu da irin waɗannan hadisai, wa ja'alu qira'ataha, har suka mai da karanta irin waɗannan hadisai, wa taganni biha, da yaɗa su da rera su, daidanahum, shine abin da yake gaban su, fi hafalatil maulidi, a filin maulidi, allati tuqamu fil biladil islamiyya, waɗanda ake yin su a garuruwan musulunci. Sai ce ra'aitu, sai na ga, an unabbiha alaiha, in faɗakar game da irin waɗannan abubuwa, wa udahhira aljanaban nabawi, kuma in tsarkake janibin Annabi, min nisbatiha ilaihi, daga jingina masa su. Wan nabiyyu, domin shi Annabi, ajallu, ya fi ƙarfi, min ayyum dahabil kazbi, a yabe shi da ƙarya, wal khurafati, da ƙage-ƙage. Wa fil Qur'anil Karimi, domin a cikin Alqur'ani mai girma, wal ahadisi sahiha, da hadisai ingantattu, ma yadullu ala azami qadarin nabi, akwai abin da ya isa ya nuna girman Annabi, a'zama dilala, mafi girman dalili. Wa qara kitabana, sai ce kama karanta littafin mu. Bayan wannan yana da wani littafi mai suna Fada'ilun Nabi fil Qur'an, Fada'ilun Nabi fil Qur'an. Sai ce tajidu ma taqarru bihi ainu, zaka samu abin da idan ka zai maka danshi in ka karanta, wa yansharahu lahu sadru, kuma zuciyarka za ta sake, Wa yatma'innu bihi qalbu, kuma zuciyarka za ta samu nutsuwa. Wa yatma'innu bihi qalbu kulli mu'minin, kuma zuciyar dukkan wani mumini za ta samu nutsuwa. Muhibbin lin nabi, wanda yake nuna ƙauna ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa wa inna min kamali ta'zimihi, kuma yana daga cikin cikar girmama Annabi, wa tamami mahabbatihi, da kuma cikar ƙaunarsa, an nan fi an janibihi al-kadhiba, mu kore masa ƙarya, wa nub'ida an ilsaqihi bihi, mu kore jingina masa. Fali hadha, saboda haka ne, katabtu hadhihi risala, na rubuta wannan littafi, allati sammaituha, wanda na sa masa suna Irshadu Talibi, shiryar da ɗalibi, annajibi, gogagge, ila ma qila, zuwa ga abin da ake faɗa, fil maulidin nabawi, a maulidin Annabi, min al akazib, na daga ƙaryace ƙaryace. Wannan sufi ne ya faɗi wannan. Sai ya ce wallahu al-mas'ul, Allah madaukakin sarki shi nake roƙo, ay yaqbalahu wa yanfa bihi, ya karɓa min wannan aiki kuma ya amfanar da mutane da shi. To da haka wannan shine dangane da shimfiɗa ta farko game da wannan matsala. Ba ni ne na fara cewa akwai ƙaryace-ƙaryace cikin abubuwan da aka jingina wa Annabi ba, musamman game da haihuwarsa ko sifofinsa na halitta. To sannan tuhuma ta cewar an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama da shayi, kuma an haife shi da kwalli, kuma an haife shi da yankakken cibi, wannan magana dukkanin ta ƙarya ce. Kamar yadda shi wannan bawan Allah a cikin littafinsa dai har ila yau yana faɗo abubuwa na ƙarya da aka jingina wa Annabi kuma ake faɗar su a maulidi. Yana cewa wa minha wa minha wa minha, daga cikinsu, daga cikinsu. Sai ya zo a shafi na 12 sai ya ce wa minha, daga cikin ƙaryace-ƙaryacen da ake jingina wa Annabi, annahu wulida maktunan, ana cewa wai an haife shi da shayi. Sai ya ce wa hadha kadhibun, wannan magana ƙarya ce. Wa inna ma katanahu jadduhu Abdul Muttalib, a'a, kakansa Abdul Muttalib shine ya masa shayi yau masabi'i wiladatihi, ranar 7 da haihuwarsa. Wannan magana tana cikin shafi na 12 a wannan littafi na Irshadul Ɗalibi. To sannan maganganun sauran malaman musulunci waɗanda ba sufaye ba, kuma waɗanda duniyar ilimi ta tabbatar da iliminsu. Nan littafin Gayatu Suli ne fi Khasa'isir Rasuli na Imam Abi Hafs Umar ibn Ali al-Ansari, wanda aka fi sani da Ibn al-Mulaqqin. Ibn al-Mulaqqin a cikin wannan littafi a shafi na 301 ya ce wa rawa Anas marfu'an, Anas ɗan Maliku ya rawaito kai tsaye zuwa ga jinginawa ga Annabi cewa Annabi ya ce sallallahu alaihi wa sallam, min karamati, yana daga karamata. Shi yasa za a ji a cikin karatu nake yawan cewa karama. Wasu suna ganin a ce mu'ujiza, amma malamai sukan yi idlaƙin kalmar karama a wajen mu'ujiza. To a nan Anas ya ce Annabi ya ce, kamar yadda a ka'idar malaman hadisi in an ce marfu'i ma'ana yana jingina shi zuwa ga Annabi. Wai yana daga karama ta anni wulidtu maktunan, ni an haife ni da shayi, walam yara ahdun sau'ati, ba wani wanda ya taba ganin tsaraici na. To al-Imam Ibn al-Mulaqqin sai ya ce zakarahu Ibn al-Jawzi fi kitab al-Wafa'i lahu. Wannan hadisi Ibn al-Jawzi ya ambace shi a cikin littafin al-Wafa. Sai ya ce qala Ibn Dihiya, Ibn Dihiya ya ce walam tu'raf illatuhu, wannan hadisin da mutane suke yada shi ba su san illarsa ba. Wa utuqida sihhatuhu, wasu ma suna ganin wai ingantacce ne. Sai ce wa huwa hadisun masnu'ul isnadi, hadisi ne na ƙarya, ba gaskiya ba ne. Sai ce yuhasabu alaihi almuhaddisu, duk malamin hadisi sai an masa hisabi, in lam yubayyin illatahu yawm alqiyama, in dai da ya faɗi wannan hadisin bai faɗi illarsa ba a ranar tashin alkiyama sai Allah ya masa hisabi. Thumma zakaraha, sannan sai ci gaba da faɗar illolin. Littafi na uku na malamai duk da suke kore wannan magana kan cewa an haifi Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da shayi, ko an haife shi da yankan cibi, ko an haife shi da kwalli. Wannan littafin da yake hannuna Hawashi Ashirwani ne na Ibn al-Qasim al-Abadi, wanda ya yi shi ne akan Tuhfatul Muhtaj bi Sharh al-Minhaj na Ibn Hajar al-Haytami. To yake cewa wa qad kathura ikhtilafu ar-ruwati wal huffaz, haƙiƙa marwaita sun yi saɓani da malamai gwanaye masanan ilimin hadisi wa Ahlus siyari da ma'abuta sanin sira fi wiladatihi sallallahu alaihi wasallam, game da haihuwar Annabi maktunan da shayi. Sai ce li'annahu, domin yadda lamarin yake, ja'a annahu wulida maktunan, wai labari ya zo cewa an haifi Annabi da shayi, ka 13 nabiyyan, kamar sauran annabawa 13, Da su ma ake jingina musu haka. Wannan magana ta farko kenan, cewa annabi an haife shi da shayi, wasu annabawa ma su 13 su ma an haife su da shayi. Magana ta biyu, wa inna Jibrila khatanahu. Akwai magana kuma da take cewa mala'ika Jibril ne wa manzo Allah shayi hina tahhara qalbahu, lokacin da ya zo tsaga ƙirjinsa, a lokacin ya hada da yi masa shayi. Wannan magana ta biyu kenan. Magana ta uku, wa inna Abdul Muttalibi khatanahu. Kakansa Abdul Muttalibi shi ya masa shayi yau masabi'ihi, ranar 7 ga haihuwarsa. Sai ce lakin lam yasihha fi zalika shay'un ala ma qalahu ghayru wahidin min al-hufaz. Sai dai ku sani duk wannan magana ba wacce ta inganta, kamar yadda sama da malami ɗaya cikin manyan manyan malaman hadisi wanda duniyar ilimi ta yadda da su duk suka tabbatar. Sannan ya ce walam yanzuru, ba su kuma kalla ba, li qawli al-Hakim, ga maganar da Imam al-Hakim ya faɗa. Imam al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi a cikin littafin sa Mustadrak ya kawo wannan maganar, ya ce ma ta zama mutawatir. To duk za mu zo akan bayanin me ake nufi da mutawatiri. A nan Hakim ya ce hadisin ya tabbata, shi kuma bawan Allah nan ya ce hadisin bai tabbata ba. To shine zai faɗi martanin da malamai suka mayarwa da Hakim. Sai ce ba su ma saurari maganar da Hakim ya faɗa ba, cewa wannan maganar wai akwai ta, cewa an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, an haifi Annabi da shayi. Yace innal ladhi tawatarat bihi riwaya, tabbas abin da ruwayoyi suka yi dandazo wajen tabbatar da shi a ilmance, annahu wulida maktunan, wai cewa an haifi Annabi da shayi. Sai ce wa mimman adala fi raddihi, cikin malaman da suka tsawaita magana wajen mayarwa da Imamul Hakim martani akwai Alhafizu Shamsuddin Zahabi. Yace wala li tasihi Diya, haka nan Diya al-Maqdisi yana da littafi al-Mukhtara, da haka shi ma ya ce hadisin ya inganta. To duk malaman musulunci sun ce wannan maganganu ba su inganta ba. Sai ce li annahu thabata indahum da'fuhu, domin ya tabbata a wajen duk malaman hadisi wanda za mu kawo misalin su sama da malami 10, duk sun ce wannan hadisi bai inganta ba. Wanda kuma aka samu kadai sun ce hadisin nan ya inganta Imam al-Hakim ne da Imam Abdiya al-Maqdisi, kuma sun saba ka'ida ta ilimi kamar yadda bayani insha Allah zai biyo baya, sai a wani kaulin kuma Abu Nu'aym al-Asbahani. Wannan littafi na uku, Raddul Muhtar ala Durr al-Mukhtar, shi kuma Hashiyatu Ibn Abidin aka fi sanin sa da haka, Hashiyatu Ibn Abidin, juz'i na 5 na wannan littafi na Ibn Abidin, a shafi na 479 ya ce wa qad ikhtalafa ar-ruwatu wal huffazu, marwaita da masanan ilimin hadisi sun saba fi wuladati nabiyina sallallahu alaihi wasallam, game da cewar annabi mu sallallahu alaihi wasallam an haife shi maktunan da shayi. Sai ce walam yasihha fihi shay'un, ba wata magana da ta inganta game da wannan. Wa aqala az-Zahabi fi raddi qawli al-Hakimi, kuma Imam az-Zahabi ya tsawaita bayani wajen mai da martani akan maganar Hakim, annahu tawatarat bihi riwaya, da ya ce riwayoyi sun yi tawaturi da haka. Sai ce wa qad sabata indahum da'ful hadisi bihi, kuma ya tabbata a wajen malaman hadisi cewa wannan magana duk bata inganta ba. To bugu da ƙari, cikin dalilin da ya sa malamai suke korewa, wanda ni ma a matsayina na ɗalibi na bisau, wannan littafin da yake hannuna sunansa Al-Lafzul Mukarram bi Khasa'isin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Allamatu Sheikh Hafiz Qutbuddin Muhammad ibn Muhammad ibn Abdullah Al-Khudairi Ash-Shafi'i. Ya rasu hijirar manzo Allah tana da shekara 894. A wannan littafi a shafinsa na 659 yake cewa samuwar mutum ma a haife shi da kaciya na ƙasu ne a halitta, tare da cewa kuma maganganun malamai ne, tare da cewa shi ma yana da ra'ayin cewa an haifi annabi da shayi, amma kuma ya ce haihuwar mutum da shayi a wajen Larabawa na ƙasu ce a halitta. Sai ce wa huwa in ƙila, yana hakaito maganganu, sai ce wannan magana ta cewa an haifi annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya, in ma an faɗe ta, inna fihi ba'du naqsin fi haqqi man yujadu kadhalika, akwai tawaya ga duk wanda aka same shi da haka. Da haka cewa annabi sallallahu alaihi wasallam an haife shi da shayi, wannan ma tawaya ce, bayan bai inganta ba ta fuskar ruwaya, kuma bai inganta ba ta fuskar karamci da kima. To sannan na buga misalai kan cewa ana haihuwar makaskanta da wannan sifa, da haka ba zai yi ta zama an haifi annabi da ita ba.
Shine abin da ake cewa kamar na buga misali, ba misali bane, ni korewa ne, ba a haifi annabi da ita ba. Kuma abin da yake tabbatar da kore ta, samuwarta a makaskanta, shi kuma maɗaukaki ne, ba yadda za a yi ka haɗa makaskanci da maɗaukaki. Ibn Sayyad wani mutum ne wanda malamai na sun sani, a zamanin annabi ya bayyana, aka haife shi, har ana ce masa Dujal saboda shedancinsa. Ɗan Yahudawa ne, ba Yahude ne, ɗan Yahudawa, har ana ce masa Dujal, wanda har Sayyidina Umar ya yi ta ƙoƙarin zai kashe shi, da annabi ya ce masa Dujal ne. To sai da annabi ya gane Umar yana ƙoƙarin kashe shi, sai ya ce da shi, ka sani in shi ne babban Dujal ɗin da zai bayyana a ƙarshen duniya, to Allah ba zai baka ikon kashe shi ba. Idan kuma ba shi bane, to dan me zaka kashe shi? Wannan shine ya rage himma Sayyidina Umar ne ya kashe shi. To amma Umar a gaban annabi yana rantsewa saboda shedancinsa da ya sani cewa shine Dujal, kuma annabi bai taɓa musawa ba. Jabir ibn Abdullahi al-Ansari shi ma yakan rantse ya ce wallahi Ibn Sayyad shine Dujal. Har akan tambayi Jabir, me yasa kake rantsewa? Sai ya ce saboda Umar yayi ta rantsewa a gaban annabi, kuma annabi bai musa ba, bai ce masa ya daina ba. To shi wannan Ibn Sayyad din, shi kansa da kaciya aka haife shi da yankakken cibi. Wannan littafin da ke hannuna al-Musannaf ne na al-Imam Ibn Abi Shayba. Ibn Abi Shayba an haife shi hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 159, ya rasu hijira tana da shekara 235. Yau kusan rabonsa da duniya shekara 1200 da makamancin haka. To a cikin wannan littafin na al-Musannaf, mujalladi na 11, a shafi na 373, lambar hadisi 38,683, ya kawo hadisi da sanadi, ya ce haddasana Fudail ibn Dukayn an Sufyan an Abdul Malik ibn Umair an Abi Salama an Ummi Salama. Ummi Salama matar Annabi sallallahu alaihi wasallama ce, Allah ya kara mata yadda. Qalat, tace waladathu ummuhu masruran mahtuna, mahaifiyarsa ta haife shi da shayi kuma da yankakken cibiya. Yace ta'ani Ibn Sayyad, tana nufin wancan Dujal din. Kaga kenan ana haihuwar ƴaƴan arna da wannan, tare da cewa shi Ibn Sayyad din bayan manzo Allah ya bar duniya ya musulunta. Shi yasa Hafiz Ibn Hajar a cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba da yazo magana a kansa sai ya ce ba za a ce sahabi bane, domin tsawon rayuwarsa da Annabi bai musulunta ba, sai bayan rasuwar Annabi ne ya musulunta. To ya haka sai dai a ƙirga shi a matsayin tabi'i, domin sharaɗin sahabbantaka sai ka gamu da Annabi kana musulmi kuma ka mutu akan haka. Wannan kuma musannaf ne shi ma na Abdurrazzaq As-San'ani, wancan na Ibn Abi Shayba, wannan na Abdurrazzaq As-San'ani. Abdurrazzaq As-San'ani, wannan littafin a mujalladin sa na 10, shafi na 333, lambar hadisi 20,996. Abdurrazzaq As-San'ani yace akhbarana Abdurrazzaq, mai ruwaya Ma'amar kenan, an Ma'amar an Hisham ibn Urwa an abihi, daga Urwa ɗan Zubairu. Urwa ɗan Zubairu ɗa ne ga Zubairu ɗan Awwam, jikan Sayyidina Abubakar, ɗan Nana Asma'u. Dan haka shi ya zauna a gidan manzo Allah sallallahu alaihi a wajen Nana Aisha. To shi Urwa yake ba da labari, yace qala wulida Ibnu Sayyadin a'wara muqtatan. Ibnu Sayyad ɗin nan an haife shi da ido ɗaya kuma da shayi. Idonsa ɗaya bai da lafiya, amma an haife shi da shayi. A wancan hadisin an ce an haife shi kuma da yankakkiyar cibiya. To wannan yana daga cikin dalilai na da na tabbatarwa ba zai haifi manzo Allah sallallahu alaihi da wannan sifofin ba, domin sifofi ne wanda suke makaskanta da manzo Allah ya fi ƙarfin su sallallahu alaihi wa sallam. Wannan littafin da ke hannuna Tabaqatul Kubra ne na Ibn Sa'ad. Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, wannan mujalladi na 7 ne, wanda shi Ibn Sa'ad ya rasu hijirar manzo Allah tana da shekara 230, yau sama da shekara 1200 da wani abu da barinsa duniya. To a wannan littafi Ibn Sa'ad a juz'i na 18, kamar yadda na faɗa, juz'i na 8 a shafi na 381 ya yi babi, ya ce daman yakan kawo tarjama ne na mutane. A tarjama ta 2019, tarjamar Umaratu ibn Abdullahi, ya kawo sanadi sai ya ce wa Abdullahi ibn Sayyadin allazi wulida maktunan masrura. Shi Ibn Sayyad wanda ake dai magana shine dai wanda aka haife shi da kaciya da yankakkiyar cibiya.
To da haka wannan yana da tabbatar cewa ana haihuwar 'ya'yan kafirai, don haka manzo Allah ya fi ƙarfin a haife shi da wannan sifa. To na yi ishara zuwa ga isaba a cikin jawabi na na baya. Sannan sai magana cewa ana haihuwar dabbobi da ido mai kama da kwalli, wanda wannan yake nuna ba sifa ce ta ɗaukaka ba, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yana ba shi komai ne maɗaukaki. Baya ko annabawa aka ba abu, to in za a ba annabi sai an masa ƙari don a bambanta shi da su. Don haka sifar kwalli ko baƙin ido mai kama da an sa kwalli ana samun ta hatta a cikin dabbobi. Wannan littafin da ke hannuna Mirqatul Mafatihi ne, sharhu Mishkatil Masabihi na Al-Hafiz Tibrizi, wanda ya rasu hijira tana da shekara 741, yau kusan shekara 700 bayan rabuwarsa da duniya. Ya kawo hadisin na Aisha wanda take ba da labari akan ragon da manzon Allah yakan yi layya da shi. Sai ta ce wa yanzu fi sawadin, kuma ragon yana kallo cikin baki. Kalmar wa yanzu fi sawadin, yana kallo cikin baki. A ƙasa mai sharhi ya ce yanzu fi sawadin ai hawalai ainihi sawadu, abinda ake nufi yana kallo cikin baki, duk gefen idansa baki ne. Da haka wannan sifar ta tabbata hatta a cikin dabbobi. Wannan shi yake da tabbatar da koruwarsa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka nan ƙari akan dai wancan abin da na riga na faɗa, shi ma dai hadisi makamancin wancan. Littafin da yake hannuna Sahih Muslim ne ko Al-Minhaj sharhi Sahih Muslim na Imam An-Nawawi, shi ma ya kawo hadisin, sai ya ce wa amma qawluhu fil hadith al-akhar, amma faɗin Imam Muslim da ya kawo hadisi cikin hadisi ɗayan da ya ce ya da'u fi sawadin wa yabruku fi sawadin wa yanzuru fi sawad, shi ragon da annabi ya layye da shi yana durƙusawa, yana tafiya cikin baƙaƙe, yana durƙusawa cikin baƙaƙe, yana yin kallo cikin baƙi. Sai ce fa ma'anahu, abin da ake nufi, anna qawa'imahu, kafafuwansa, wa badanahu, da cikinsa, wa ma haula ainihi, da abin da ke gefen idanunsa biyu, aswadun, duk baki ne. Littafin da yake hannuna na gaba Alfa'iq ne fi Garibil Hadith, Alfa'iq fi Garibil Hadith na Zamakhshari, wanda Zamakhshari ya rasu hijira tana da shekara 583, shi ma yau sama da shekara 800 da barinsa duniya. Kuma shi littafin daman an yi shi ne don fassara kalmomi da suka zo a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ba kowa ke iya fahimtar su ta farar ɗaya ba. To sai ce kalmar sawada, sai a maddar sawada, ma'ana maddar da take nuna kalmar sawada, sawada shine yayi baki. Sai ce utiya sallallahu alaihi wasallama bi kabshin aqrana, an zo wa annabi da rago mai kahunguna, ma'ana mai girman ƙaho. Ya ɗagu fi sawadin, yana tafiya cikin baki, wa yanzuru fi sawadin, yana yin duba cikin baki, wa yabruku fi sawadin, yana durkusawa cikin baki, li yudahi bihi, an kawo annabi ne dan ya layya da shi. To shine Zamakhshari ya ce ai huwa aswadul qawa'imi, abin nufi kafafuwan ragon duka baƙaƙe ne, ma aswadu ma yalil aini minhu min alwajhi, sannan duk abin da ke daura da idan sa ma baki ne, irin dai abin da mu muke cewa kamar mai kwallin ido. To da haka wannan ma duk daga cikin dalilan da na dogara da su kan cewa wannan sifar tana samuwa a cikin dabbobi. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsarkaka, ya girmama sallallahu alaihi wa alihi wasallam gaburan a jingina masa irin waɗannan sifofi, tare da cewa daman ba su tabbata ba a hadisai, kamar yadda bincike na ilimi na malamai sama da shekara dubu dubu suka faɗi wannan, kamar yadda muke ta faɗa. To da haka wannan shine amsar da zan bayar dangane da tambaya ta farko. Dan haka ni ba ca ne annabi yana da shi ba, ca ne ba shi da shi. Kuma cikin dalilai na na ba shi da shi, sifofi ne ba na kamala ba. Manzo Allah kuma ko a cikin sifofin kamala Allah yana ba shi akmalu ne, mafi kamala. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Kamar yadda na faɗa, Tun farko cewa sunana Habibu Muhammad Ali Maji. Daga kuma zan tambaya ta a nan. Kamar yadda muka ji yanzu, an karanto mana misalai na malamai, ko da dai dama ina so in ja hankalin ta da masu sauraro da baki ɗaya, ba mu zauna nan don tantance ingancin hadisi ko rashin ingancin sa ba, ba wannan ne ya zauna da mu. To, abu ɗaya da nake so in tambaye ka, an karanta mana malamai da littafan suna kan 10 wani abu, wanda kusan duk yawancin malaman sun kore wannan hadisi, kuma aka biyanta da malaman da suka faɗi cewa waɗannan sifofi ana samun su a cikin dabbobi. Wannan ya nuna mana cewa malamai sun san wancan, sun san wannan. To, a cikin daban da baki ɗaya da ka karanta yanzu na malaman da suka ce hadisin nan ba ingantacce ba ne, akwai wanda ya ƙara da cewa ai 'ya'yan tumakai ma da 'yan arna ana haihuwarsu a haka, a lokacin da yake kore hadisin don ya tabbatar da hadisin ya koru a cikin da ala ko ne ban ji ba, ka karanta mana wani daga cikinsu da ya buga misali da haka, cewa yana daga ƙa'ida da aka kawo cewa observers ba ruwansu da abin da yake, observers ba ruwansu da abin da yake a cikin hadisan. La'alla ko ni ne ban ji ba, cikin malaman da suka kore wannan hadisin cewa bai inganta ba, akwai wanda ya faɗi abin da ka faɗa?
To, Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya faɗi haka, domin shi ya kawo cewa annabi ba a haife shi da kaciya ba, kuma sai ya biya da hadisin Ibn Sayyad cewa ga kafiri ma an haife shi da kaciya, yana daga cikin dalilan da za a kore wa annabi ita.
Ka zo da littafin?
Ban zo da shi ba.
Yana
Amma akwai akwai a system.
Yana a karanto mana inda ya buga misalin da ka buga a ƙoƙarin korewar cewa Dan a tabbatar da cewa ba a haifi manzo Allah haka ba, suwana da suwana ma haka aka haife su, wanda wannan dama shi ne mu abin da ya tara ba.
Kafin a binciko. Kafin a kai ga binciko na Ibn al-Qayyim, a babi ɗaya ya kawo shi, yana maganar haihuwar annabi da kaciya ya kore, kuma ya kawo maganar Ibn Sayyad, wanda dukkanin malaman da muka kawo wanda suka ce an haifi Ibn Sayyad, wannan shine makasudin su, su tabbatar da haihuwar da kafirai da wannan sifar dan su karfafi dalilin su na kore ta daga annabi.
In ka fahimce ni, idan ana tarihin wani mutum ana faɗin kasa isnain da aka haife shi ko mai zatin haihuwarsa, wani abu ne daban. In ana magana manzo Allah, wannan wani abu ne daban. Mu ko kuma ce ni tambayar da nake, wani malami ne ya jero maganarsa wajen tabbatar da kore wannan hadisin, ya kamanta cewa ai
Ba kamantawa, tare da girmama.
To, ya goya.
Akwai goyawa, shine nace za Ibn Qayyim za a buɗe yanzu.
A karanta.
Yawa, to kafin a buɗe na Ibn al-Qayyim, ga littafi a hannuna na al-Imam Sakawi, Alamuddin Sakawi al-Misri al-Shafi'i, ya rasu hijira tana da shekara 642. Yana korewa annabawa sifa, kuma ya ce dalilin saboda kafirai suna da ita. Zan karanto wajen a cikin Suratul A'raf, aya ta 85, wajen faɗin Allah madaukakin sarki: "Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum." Sai ya ce wannan kalmar bayyana, abinda aya take nufi, dan wanda sako zai je gare su, Allah ya ce mun tura wa adawa mutanen Madiyana dan uwansu Annabi Shu'aibu, ya ce ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da abin bauta koma bayansa, haƙiƙa ni na zo muku da hujja daga wajen Ubangijinku. To shine sai al-Imam Sakhawi ya ce walam yubayyin bayyinata Shu'aib. Allah anan bai faɗi mecece mu'jizar Annabi Shu'aibu ba, wacce ita ce bayyana din. Sai ya ce faƙila, wasu malamai sun ce innahu kana a'ama, da makaho ne shi Annabi Shu'aibu, thumma absara, sai idansa ya buɗe, thumma amiya, sannan ya sake makancewa, thumma absara, sannan idansa ya sake budewa. Sai Imamu Sakawi ya ce wa hadha da'if, wannan magana ba ta da inganci, tana da rauni. Saboda me? Yace li annal basara ba'da al'ami ko ba'da al'ama, domin buɗewar ido bayan makanta ya ƙa'uli na farin minal muslimina wa li nafarin minal kuffari fala yakunu mu'jiza. Kafirai suna samu, musulmai suna samu, don haka ba zai zama mu'jiza annabi ba. Ina kyautar san ko ba a fito da wannan ba, kamar wannan ya wakilce mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ni sunan Abdullahi Wais Abba Limanci. A bayanin da zan hane shi ne, malam a maganganun da yake faɗa ya kawo wakati talafar masu kiyaye hadisi sun samu saɓani. Ya kawo wani ibara ba ɗaya ba, ba biyu ba, wanda yake nuna cewa magana ce da take akwai saɓani kenan tsakanin manyan mahaddata hadisi, ba ɗaya ba ne ya tafi akan, wato ba wai sun ittafaqu ne ala mawlidin wahid ba. Wanda kuma akwai bambancin fahimta a tsakanin malaman hadisi game da in an samu saɓani a game da ingancin hadisi ko rashin ingancinsa. Abu na farko kenan. Wanda wani lokacin so da yawa akwai wurare da yawa da malamai na hadisi sukan ƙyale ma maganar mafi yawa su ɗauki maganar kaɗan. Misali kamar hadisin wai za a ra'a fa'an sidu, wanda bai ya kawo cewa ya haihu ma'in ya ce hadisi ne rarrauna. Bayan shi Abu Hatim Razi ya ce hadisi ne rarrauna. Bayan shi Abu Dawud da Sijistani ya ce hadisi ne rarrauna. A bayan nan Daraqutni ma ya ce hadisi ne rarrauna. Amma sai ga mutum biyu kaɗai sun ce hadisi ne ingantacce, Muslim da Ibn Huzaima. Kuma a nan malamai suka ce maganar su biyan nan ta fi rinjaye. Abin da nake so a irin nan a ringa tsayawa ana dubawa. Sannan gashi wato Dimashqi, Ibn Nasiruddin Dimashqi ya faɗa a kita, wato a littafin Jami'ul Asar, cewa maganar an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya ko ba da kaciya ba, an tambayi Imam Ahmad amma ya tawakkufi a kanta. To tambayar da nake anan shine, Imam Ahmad zai tawakkufi ne akan saboda ga hadisi mawru'i ya zo, hadisi mawru'i ne yasa Imam Ahmad ya ki bin abin da hadisai tabbatattu suka zo da shi, ko kaka ko Imam Ahmad bai san hadisi ba? Wannan ya ni ita ce tambaya ta. Sannan dangane da tarihi, nake ƙaunar malam ya himma ya ƙara karanta tarihi, kamar Sahawi yanzu da ya faɗi cewa yau faɗi kaza, almajirin ta Ibn Hajar al-Asqalani ne, wanda Ibn Hajar al-Asqalani ya wafati 852, amma shi wannan ya faɗi ya wafati 600 da wani abu. Abin da aka sani a tarihance, shi ya yi wafati hijira ta 902 ko da biyar, ko da biyu ko da biyar, shi ne Almuddin Sahawi ya yi wafati, ko alƙali ya 544 ne ya yi wafati, ba 800 da wani abu. Yawan wafatinsa shekaru wajen 900 ne, ba yadda malam yake faɗa ba. Allah ce.
Allah ya gafarta malam, Allah ya saka da alkhairi wannan mudakala. Da farko na karɓi tuntuban harshe da na yi a cikin karatuna bayan na yi muraja'arsa game da tarihin rasuwar Alqadiyya. Alqadiyyar ya rasu shekara ta 544. Shi kuma ai Imam Sakawi da malam ya faɗa, Sakawi biyu ne, ba ɗalibin Ibn Hajar ɗin ba. Wannan ya ma riga Ibn Hajar zuwa, da haka ba wancan nake nufi ba. Yawwa. Na biyu, ala gafata malam, ba wata matsala a duniya da ba a yi saɓani a kanta ba. Duk duniya ko wata matsala an yi saɓani, amma malamai sun sanya ka'ida, ai saɓani ba shine hujja ba, dalilin mai saɓani shine hujja. Har ma sukan ce wa laysa kullu khilafin ja'a mu'tabara illa khilafan lahu hazzun min an-nazar. Dan an yi saɓani, wani ya faɗa, wani ma ya ce Allah ba ɗaya ba ne, shi kenan sai ya zama akwai saɓani akan Allah ba ɗaya ba ne? Hujja za a kalla. Malaman da suka ce hadisin ya inganta, ba wanda ya kawo hujja ta ilimi, shi yasa duk malamai suka kaurace musu, suka dogara da ilimi. Imam Ahmad da malam ya ce ya yi tawakkufi, Ibn Rajab al-Hanbali a cikin Lata'if al-Ma'arif ya kawo maganar Imam Ahmad. To a ka'ida ta ilimi, wanda ya sani shine hujja, ba wanda bai sani ba. Shi Ahmad tawakkufi yayi. Tawakkufin nan nasa zai iya yiwa rashin sani ne, ba wanda yake yayi a hada da komai da ilimi. Amma sauran malaman ilimi da su suka yi magana suka faɗi hujjoji, to magana su ita ce abin duba, ba magana wanda ya shiru ba. To wannan shine amsa game da tambayoyin da malami. In dama ta bamu, za mu iya kawo maganganun malaman da suka rinjayar da raunin hadisin, har ma ƙaryarsa, wanda har daga ciki ma akwai sufaye wanda da su na fara cewa ma kazibun, ƙarya ne, ba a ma yi shi ba. Wannan a ilmance kenan. To daga cikin waɗanda suka ce hadisin bai inganta ba akwai Ibn Adi a cikin littafin Alkamil fi Du'afa Rijal.
Ya ce hadisi ne mai rauni. Akwai Ibn Abdul Barri a cikin Al-Isti'ab, akwai Ibn al-Jawzi a cikin Al-Wafa nasa, akwai Ibn Adim, Kamaluddin Ibn al-Adim, akwai Az-Zahabi, Shamsuddin kenan, akwai Ibn al-Qayyim al-Jawziya, akwai Ibn Kasir a cikin Al-Bidaya wan Nihaya, akwai Ibn al-Mulaqqin wanda mun karanta maganarsa, akwai Hafiz al-Iraqi, akwai Hafiz al-Maqrizi, akwai Ibn Hajar al-Haytami, mun karanta maganarsa, akwai al-Qastalani, akwai Ibn Abidin, duk mun karanta maganarsu, akwai Muhammad Ahmad Abdussalam, akwai Abdullahi ibn Muhammad ibn Siddiq al-Ghumari, mun karanta maganarsa, akwai Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha a Da'ifa, shi ma ya ce wannan. Kaga akalla wajen malamai 12, wanda idan za a yi magana akan wanda suka ce hadisin ya inganta, mutum biyu ake kai kawo a kansu. Imam Hakim Abu Abdullahi Naisaburi da ya ce tawatar, Hafizu Zahabi ya ce ba fa yana nufin tawaturi na ilimin hadisi ba. Tawaturi ana nufin magana ta yaɗu a gari, haka ake faɗa, domin at-tawatur bi ma'ana.